A cikin ƙasa ya ba kamfanin Cow Cement. Haka zalika akwai wata ayar doka wadda ita ma take soke duk wata falalar da kundin saka jari a cikin ƙasan, Code des Investissements, ya ba kamfanin Dangote Cement Niger. Gwamnatin ta soke falalar da kundin saka jari a cikin ƙasan ya ba waɗannan kamfanonin ne saboda idan aka ɗauki kamfanin Cow Cement, lokacin da aka kafa shi a shekara ta 2018 ya ɗauki alkawalin saka jarin da ya kai sama da miliyar 159 na sefa, ya sannan kuma ya samar da aikin yi ga mutum 300. To sai dai ya zuwa yanzu babu ɗaya daga cikin alkawalan da wannan kamfanin ya cika sama da shekaru 7 da kahuwarsa. Haka zalika kamfanin Dangote Cement Niger, wanda aka kafa a shekara ta 2020, ya ɗau alkawalin saka jari na miliyar 179 na sefa, sannan kuma ya samar da aikin yi ga mutum 750. To shi ma sama da shekaru 5 da kahuwarsa har yanzu babu alkawali ko ɗaya da ya cika. Kenan shi ma ya saba doka da ka'idodi. Dalili kenan gwamnatin ta ɗau matakin janye musu duk wata falalar da take basu albarkacin kundin saka jari a cikin ƙasa ta fannin abin da ya shafi harkokin haraji da kuma duwan. Hasali ma gwamnatin ta ce sai sun biya dukkan kuɗaɗen haraji da kuma duwan ɗin da ta yi musu rangwame tsawon waɗannan shekaru. Abin da ya shafi ofishin ministan noma da kiwo, taron ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka mai ƙara wa'adin projen bunƙasawa da inganta irin shanu. A ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2025 ne dai wannan projen ya zo ƙarshe, amma kasancewar an auna shi an ga ya ba da sakamako mai kyau, shi yasa gwamnatin ta ga ya dace ta ƙara masa lokaci ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Abin da ya shafi ofishin ministan raya birane da gine-ginen gidaje, taron ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka mai hidda wani yankin filayen gidaje, wato ilo mai lamba 25,021 daga cikin filayen nan na gidaje 15,000 da gwamnati ta ware cikin karamar hukumar Karma, gunduma Kolo, domin yima ma'aikata gidaje waɗanda za a saida musu da rahusa. Sannan a wani ɓangare kuma taron ministocin ya sa hannu akan wata doka mai ba gwamnatin izinin karɓe duk wasu filaye da ƙaddarorin da aikin faɗaɗa cibiyar ajiya ko tsimin mai ta Sorai da ke cikin ƙaramar hukumar Libore, gundumar Kolo. Abin da ya shafi ofishin ministan samar da ruwan sha da kare muhalli, taron ministocin ya sa hannu akan wata ayoyin doka guda biyu. Ayar doka ta farko ta ba da izinin a yanki wani ɓangare ne cikin wani dawan gwamna da ke akwai a Gesal Bodi domin gina wani ofishin jami'an duwan a wurin. Sannan ayar doka ta biyu ta ba da izinin a ɗebi wani fili cikin dawan gwamnan na Gesal Bodi domin a kafa wasu kamfanoni da masana'antu a wurin. Abin da ya shafi ofishin ministan sadarwa, taron ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2022-325 ta ranar 12 ga watan Afrilu na shekara ta 2022, wadda ta shafi zancen kafa hukumar rediyo da talabijin na ƙasa, RTN. Haka zalika taron ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2022-409 ta ranar 12 ga watan Mayu na shekara ta 2022, dokar da ta shafi dokoki da ƙa'idodin da RTN ke bi domin gudanar da ayyukanta. A wani fanni kuma taron ministocin ya sa hannu akan ayoyin doka da dama domin sake ma wasu ma'aikatan ministoci da dama tsari. Hakan ya biyo bayan gyaran fuskan da aka yi ma gwamnati a ranar 17 ga watan Afrilun da ya gabata. Sannan a ƙarshe taron ministocin ya saurari jawaban wasu mambobin gwamnatin da dama waɗanda galibinsu sun yi bayani ne akan wasu kwangiloli da ma'aikatansu suka ba da.
A gaida Baro Arzika da fasarar wannan zama na majalisar ministoci.